أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا. وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار. فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل.
Ubangiji ce wa laqad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'il, hakika Allah ya riki alkawalin banu Isra'ilawa, wa ba'athna minhum 12 naqiba, mun aiko musu wato jakadu ko shugabanni da suke a matsayin wakilai na ƙananan kabilun cikin su har mutum 12, wato mun tura su tare da Annabi Musa alaihi salam. Ma'ana Annabi Musa alaihi salam ya zaɓi mutum 12 cikin al-asba, domin kun san zurriyar gidan Yaqub mutum 12 ne. To kowane ɗaya daga cikin su yana matsayin kabila ce mai zaman kanta daga cikin kabilu na Banu Isra'il. Da Allah ce wa qatta'nahum musnata ashrata asbatan umama, wato mun kasa su har al'umma ɗaya har gida 12. To kowace al'umma akwai mutum ɗaya. Lokacin da Annabi Musa ya so yi magana da su, baya kiran mitin gaba ɗaya haka, dan ba yadda aka kira general meeting na Borno State ka ce ga wani abu da gwamnati za ta yi, ko ba haka ba, sai dai kowace karamar hukuma sai man ya zo, ko sarki ba zai kira kowa da kowa ba a ƙasar su, sai dai kowace gunduma da kowane district ya zanto wannan head din da yake wannan district din ya zo. To shi ne ba asna minhum 12 naqiba, mutum 12 ke wakiltar su. Suka zo, Annabi Musa ya tattauna da su, ya ce to shikenan an umarce mu tafi Baitul Maqdis, mu je mu yaki mutanen da suke, mu tsayar da shari'ar Allah a wajen mu yi aiki da ita. Saboda haka ko mutanen 12 ko ne wakilai na da zan tura ku je ku yi mun leƙen asiri me ke gudana a Baitul Maqdis. Su waɗancan mutane da ke wajen Kana'aniyun ko su ne ko aljabbarun, yaya suke, yaya yanayin jikin su yake, yaya shirin su yake, yaya ƙarfin su yake, yaya rashin ƙarfin su yake, yaya sojojin su, yaushe suke bacci, yaushe ne ba sa bacci, me suka so, me ba sa so. Ku je duk ku taro waɗannan bayanan ku kawo. Saboda idan kana son ka yaƙi abokin adawar ka sai ka san irin kimtsi kai, sai ka san kai kuma wani shiri za ka yi. To waɗannan su ne mutum 12. Naqib wato ana nufin wakili ko shugaba. Wa ba'athna minhum 12 naqiba, daga annaqabu ne ko annuqbu a cikin larabci. Idan an ce annaqbu a cikin larabci, hanya wadda take bi tsakankanin duwatsu, domin sai in ka bi ta ne za ka ga me ke kan wannan dutse, me ke wancan kwazazzabo, me ke wancan gangara. Da haka shugaba an ce masa annaqibu li'annahu yunaqibu an ahwali bani qaumi, dan yana bibitar halayen mutanen ya san me ake ciki. Irin yadda idan ka bi wancan hanya ta cikin kwazazzabo da duwatsu za ka gano me ke ciki. To daga nan aka samu annaqib. Ina fatan kun fahimta. Wa ba'athna minhum 12 naqiba, muka zaɓi muka kafa wakilai mutum 12 wanda da su Annabi Musa alaihi salam yake yin mu'amala a madadin sauran. Wa qala Allahu inni ma'akum, Ubangiji ta'ala ya ce ni ina tare da ku. La in aqamtumus salata, idan har kuka tsayar da sallah yadda take, wa ataytumuz zakata, kuma kuka bayar da zakka, wa amantum bi rusuli, kuma kuka yi imani da manzannina, wa azzartumuhum, kuka karfafe su, wa aqradtumullaha qardan hasana, kuma kuka baiwa Allah bashi kyakkyawan bashi, kuka bashi rance kyakkyawan rance, la ukaffiranna ankum sayyi'atikum, lalle zan kankare muku kurakuranku, wa la udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, kuma zan shigar da ku aljanna wadda koramu ke gudana ƙarƙashin gine-ginenta. Faman kafara ba'da zalika minkum, wanda duk ya kafirce bayan haka daga cikin ku, faqad dalla sawa'a sabil, hakika ya bace wa tsakiyar hanya, ya bace wa tafarki wanda yake madadi. Ma'ana alƙawarin da Allah ya tsakanin shi da banu Isra'ila yake nan. Na farko iqamatu salati, wato tsayar da sallah. Na biyu ita'uz zakati, bayar da zakka. Na uku al-imanu bir rusul, wato imani da manzanni gaba ɗaya. Sannan na huɗu ta'aziruhum wa tawqiruhum, Girmama manzannin da ba su ƙwarin gwiwa. Sannan kuma abu na biyar, ikradullahi ta'ala qardan hasanan, baiwa Allah kyakkyawar rance. Al'amura guda biyar ya alƙawari tsakanin su. Kamar yadda wannan aya ta bayani a cikin suratul baqara kuma abin da Allah ya ce, wa idza akhadna mithaqa bani isra'il la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsanan wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husna wa aqimus salata wa atu zakata. Kaga ababe guda nawa can? Guda takwas. Waɗansu daga cikin na can sun maimaita a nan gurin, waɗansu a can ko ba a ambace su a nan ba. Idan dai ka haɗa waɗannan su ne alkawalulluka. Wato ainihin Ubangiji ta'ala ce musu haka, wannan shine alkawalin. In kun yi wannan, shi kuma Ubangiji zai muku wannan, shine la ukaffiranna ankum sayi'atikum wa la udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Ku kankare musu kurakuran su da suka yi a baya, sannan ya shigar da su aljanna wadda koramu ke gudana ƙarƙashin ta. Amma ce dukkan wanda ya kafirce bai ba, faqad dalla sawa sabil, hakika ya bace wa tsakiyar hanya. A nan gurin mu lura aya, wa laqad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'ila. Akhadha Allahu, kaga ana ba da labari dangane da abin da yake al-ghaib, amma wa ba'athna minhum 12 naqiba, sai aka koma kuma zamirul mutakallim kenan. Wa qala Allahu inni ma'akum, sai kuma aka sake koma zamirul ghaib. La in aqamtumus salata, aka koma kuma zamirul mutakallim kenan. Wato ka duba Qur'ani shine tasriful ayat da Allah ya ce wa kazalika nusarriful ayat. Wato haka muke sarrafa ayoyi, mu kawo zance mu canza jumla, mu kawo wani zancen saboda azancin magana, saboda balaga ta Alqur'ani mai girma. Wato sai ana ba da labarin kamar wanda baya nan, Allah ya ce, sai kuma ya ce na ce musu, sai kuma ya ce Allah ya ce na ce musu. Shine Allah kuma shine wanda ya ce din subhanahu wata'ala, amma ke caccanja magana dan salon magana. Malamai suka ce hikimar da ke cikin haka, labari ko mun tsawonsa, in dai mai ba da labari din ya karkata shi zuwa wannan kasan, to mai saurare ba zai gaji ba. Amma ko mai gajartar labari, in mai ba da labarin ya tafiyar da shi a tsari ɗaya, sai mai saurare ya gaji. Ina fata an fahimta. A ranar gurin na tashi zan tafi Kano da safe, na je na shiga tasha, na shiga mota, daga nan gurin na tsaya a Damaturu, daga nan na yi kaza, daga nan na tsaya Potiskum. Kana na na na, sai mutane su gaji da saurare saboda na na din tayi yawa. Amma na tashi a nan gurin sai muka shiga mota mu bakwai, da muka san sai biyar suka sauka, sai muka karasa waje kaza, da aka je wuri kaza sai na yi kaza, daga nan sai na game da wani sai ya ce kaza, daga nan kaga sai zanto ka canza labarin. Ina fata an fahimta. Abinda Alqur'ani kenan, tasriful ayat. Mai magana in zai magana cikin mutane, in baya irin wannan sai a gaji da shi. Can gurin kana ta magana sai kana ganin kana faɗin fa'ida, mutane kuma suna ta hamma saboda sun gaji. Amma idan kana sarrafa zance zuwa wannan kashi kashi din, tun lokacin da kake yi sai ka ji kowa maitar jin labarinsa har yanzu baka kosar masa da ita ba, saboda ka iya dabarar ka shigar masa, ka iya ka zuga shi yadda zai ji labari, ka motsa kishin san labari a zuciyarsa. To wannan sai Alqur'ani mai girma, sai kuma wanda yake ladabtuwa da abin da Alqur'ani yake.